Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawaye Na, wanda Balkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Abubakar, mahaifin Nasma, ƙananan maganganun da suka dinga dawo masa ne ya sa ran yin baƙi ƙirin. Haka ya dawo asibiti cikin rashin kuzari, ya tura ƙofa, ya mance ma da sallama. Haka ya sa Bilkisu ta kasa ɗauka ido daga kansa. Gargaɗin likita ya shiga dawo mishi, da sauri ya saki fara'a. A sace dubi Nazma, ya ga ita ma shi take kallo, sai rage tsayinsa, hannunsa ɗaya dafe a jikin gado. Ya lura tana son fahimtar tashin hankalin da yake ciki, yin hakan zai iya haifar da matsala. Yana murmushi ya ce, "Daga gurin likita nake, ya sanar da ni nan da kwana 3 za ki iya samun sauƙi, amma in har ba kya tunani." Ta kaɗa kai kurum, ya koma ya zauna yana kallon Bilkisu. "Yanzu nan kuma muka yi waya da ogana, gobe zai dawo." To, nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ta faɗaɗa murmushinta cikin yi mishi fatan dawowa lafiya. Kallonsa kurum take yi tana tunanin waye wannan wanda dukkan alamu sun nuna yana da babban matsayi a gurinsu. Bata dai ce komai ba, ta shiga ƙoƙarin kwanciya. Bilkisu ta yi saurin taimaka mata ta kwanta, ta mai da idanunta ta rufe. Tun da ya zauna, hirar mutumin kurin suke faman yi. To, washe gari Bilkisu na gindin famfo a haraba asibitin suna hira da wata mace. Tun zuwansu asibitin ta yi sabo da ita. Anas ta hanga riƙe da ledoji niki-niki, ta faɗaɗa fara'ata. Ya ƙara so ya durƙusa ya gaida ta tare da tambayar mai jiki. Ya miƙe ya nufi ɗakin da Nazma take, tana zaune ta yi shiru cikin tunanin baƙar yaudarar Bombi. Idanunta cike da ƙwalla, ta hange shi da sauri ta dinga ƙoƙarin mai da ƙwallar, tana ƙirƙiro yaƙen dole. "Sannu da zuwa," ta ce cikin rawar murya. Sai ya je ledojin gefe waɗanda ke shaƙe da lemo da ayaba. "Sannu," ya ce da ita. Ta amsa masa cikin murmushi. Suka yi shiru zuwa wani lokaci. Tana son magana, sai dai tana jin nauyin hakan. Amincewa da Anas zai sanya ta dawo da farin cikin kaka. Da haka a hankali ya ce, "Zan wuce, dama dawowa na yi in ga jikin naki." Ta ce, "Ya Anas." Ya ce, "Ke nake sauraro." Ta ce, "Ina Garzali?" Alamun mamaki suka bayyana a fuskar shi. Hakan bai hana ya bata amsa ba. "Yana nan." Da sake kiran sunan shi, ya dube ta, ta yi saurin dukar da kai. "Na yi alkawari ba zan sake guje muku ba, yaya Anas, ina son ka amince ka aure ni a maimakon Garzali." Ta ɗago ido a hankali don son ganin yadda zai amshi maganar. Idanun shi ne suka juye zuwa jajaye saɓanin yadda ya shigo mata. Sai ya so magana kai tsaye, "Kada ki gana damu da lafiyar ki ki yi tunanin cewa har yanzu ina son ki. Tun da kika sa kafa kika shura magana iyayenmu kika fice mun a rai, ba na ganin ki da gashi ko kwalle da. Karamcin mahaifanki ne ya sanya ne musu kara, amma duk wata daraja ta ya mace baki da ita. Ba ni ba, da a ce duk mutanen duniyan nan za su san wace ce ke, za su ji butulcinki ga danginki da iyayenki, da sun yi miki tofin alatsi ne. Ke ce mutum ta farko wadda ta fara tozarta zuriyarmu. Ke ce kusan mafi kankanta kuma mace, amma fitina ki tafi ɗan shekaru 100. Tur da ki, wallahi ko a ƙafa aka ɗaura min ki sai na tsinki. Ni ba mazinaci ba ne, duk wani mazinaci yakan auri 'yar uwarsa, don haka ɗan uwanki mazinaci shi ya dace da ki." Kunnuwanta ba za su iya jure waɗannan baƙaƙen kalaman nasa ba, hannayenta biyu ta saka ta toshe kunnuwanta. Hawaye kam tuni ya ɓallo daga idanunta, ji take yi numfashinta na fisga. Duk da bai ji daɗin yanayin da ta shiga ba, hakan bai hana shi barin gurin ba. Da yake da barin ɗakin sai ta kwala masa kira cikin wani irin amo. Ya dakata.
Shi bai gaba ba, bai kuma yi baya ba, bai kuma wayoyo ya dube ta ba. Ta soma magana cikin muryar kuka a karsashe, "Kar ka yi tunanin nima na taɓa son ka. Na so yin amfani da wannan daman ne saboda na faranta wa mahaifanmu, amma wallahi ba wai son ka nake yi ba." Kada kai kurmi ya fice. A can wani loko ya tsaya yana sharar kwalla. "Nasma, ba wai kinki nake yi ba, ina son ki, ina matuƙar son ki. Sani na yi tuntuni kin gama haramta a gare ni, na yi imanin ba za ki taɓa zama wa kishiya ga Husna ba. Kin gama cutar mun da zuciya." To a can ɗaki kuma, banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu kalmar da take maimaitawa, saboda yadda ta ji ƙamshin mutuwa Bambi ya gama cutarta. Ƙoƙarin fita take a hayyacinta, Balkisu ta tura ƙofar da gudu ta yo kanta tana kiran sunanta, sai ta koma a guje. Ofis ɗin likita ta nufa, suka dawo tare da likitoci har uku, tuni suka rufar mata. Abakar ya tarar da su, shi ma ya gama rikicewa. Likitocin sun yi ƙoƙarin samo kanta tare da tsira mata allurar bacci. Su Abubakar sun sha faɗa a gurin likitocin don cewa suka yi ma in ba su kiyaye akan ɓata mata ba za su tattara su sallame su, ba za su dinga ɓata musu aiki ba. To suna barin gurin, Abubakar ya dubi Balkisu cikin ɗaure fuska, "Me kika ce mata?" Sai ta hauran tsirantsi, "Wallahi babu abin da na gaya mata." Ya jinjina kai ya sake cewa, "To waye ya zo daga gida bayan bari na nan?" "Babu wanda ya zo sai Anas." To la shakka akwai kalmar da ya gaya mata. "Daga yau duk wanda ya zo daga babban gida in ba kaka da Musa ba, karki bari kowa ya shigo. In kun ki komai zai iya faruwa." To tsawon awanni 6 ta shafe tana bacci tukunna ta farka, amma ba ta kai ga buɗe idanun nata ba, kwalla suka dinga gangarowa ta gefen idonta. Ta daɗe a haka tana tunano kalamin Anas. Lokaci guda ta buɗe idanunta. Baba ta gani zaune akan kujerar da ke kusa da ita, hannunsa riƙe da littafi kamar mai yin karatu. Ita iya saninta ta san an ɗauki ABCD ba zai iya haɗa baƙi ba har ya tada kalma. Jikinsa ne ya bashi ana kallonsa. Ya dakata da karatun ya ɗaga kai suka yi ido biyu. Sai ta saka masa murmushi mai ciwo, shi ma ya maida mata martani. "Sannu ko, ya jikin naki?" "Da sauƙi baba." "Yanzu ga min me ke miki ciwo?" Ta ce, "Ba komai." "To bara na baki abinci ko?" "Baba, sai an jima, jina nake yi na ƙoshi." Ya ci gaba da duba littafin. Ya je ta ce. Sai ya ɗago kai, "Yaya?" Ta ce, "Ba komai." Ya yi murmushi. "Ko na ɗebe miki kewa kina so?" Ta kaɗa kai. Sai shiga karanto mata. Mamaki da farin ciki suka kama ta, ta dinga dariya mai sauti. Aiko ya ƙara dagewa ba don komai ba sai don yayi ta sanya ta dariya. Sai katsa karatun yana kallon ta, "Kina buƙatar fasara ne?" Ta yi dariya, "Babana." Ya yi murmushi, "A kina ga ba zan iya ba?" Ta ce, Ya ce, "To karkaɗa kunnuwanki." Sai ta gyara zama inda ya shiga fassara mata. Wannan karin har da su tafi. Ya ajiye littafin gefe. "Baki tambaye ni ya aka yi haka ba." "To ai mamaki da farin ciki sun hana ni magana. Na yi murna sosai, me ya faru hakan ta kasance?" Ya ce, "To hakan ya samu nasaba ne ga mai gidan da Allah ya haɗa ni da shi. A rayuwa ban taɓa tsammanin akwai mutane adalai irinsu ba. Duk inda mutuntaka take ya kai, ya min komai a rayuwa, na sani ban isa in maida masa ba. Shi ya ɗauke ni ya bani aiki, ya dage da ganin cewar na yi yaƙi da jahilci gaba ɗaya, fidda ni daga duhu zuwa haske, ya ɗaga min daraja ta, ya sauya min rayuwa. San ba shi da ƙyamar talaka." "Baba, ya aka yi kuka haɗu?" Nan ya bata labarin sila haɗuwarsu. Ji ta yi zuciyarta ta cika da ƙaunar mutumin, tana matuƙar ƙaunar duk mutumin da ya sa baba dariya ko sau ɗaya ne, ballantana wanda ya dawwaman masa da shi.
Ta sauƙi ajiyar zuciya cikin murmushi. Ubangiji ya saka mishi da alheri. Ai sai kin gan shi, za ki ga ba mutum ne irin kowa ba, ba shi da ƙyashi, duk da arzikinsa haka bai sanya ya raina ni ba, yakan bani girma na a matsayina na wanda nake gaba da shi. Baba, ka yi shiru ka daina maganarsa, ina son zan yi mishi biyayya. Idan an sallamo ni za ka kai ni na gaishe shi, na yi mishi godiya ga yadda ya maida min babana, ya sanya ku farin ciki. Abubakar ya murmushi, da zarar ya dawo da kanshi zai zo, san ba shi da girman kai. To komai na babanta ya koma mata tamkar a mafarki. Ba ta yi tunanin akwai ranar da zai bar cikin babban gida ba, ba ta taɓa tsammanin zai samu gogewa ba, ba ta taɓa tsammanin zai mallaki muhallin kansa ba. Babanta ya dawo tamkar matashi, ya dawo saurayi, tamkar bai aje ɗiya kamar Nasma ba. Fatarsa ka duba sai ka san yana cikin jin daɗi, ya yi fari, ya ƙara kyau. Haka umminta ji take tamkar ta buɗe ido ta ga wannan bawan Allah. Ya dai? Ya ce da ita. Ta kaɗa kai. Baba, kaji na yi shiru ko? Addu'a nake mishi. Ya sunansa? Muhsin. Ta maimaita, Muhsin, sunan na da daɗi. Abubakar ya kaɗa kai, haka ne. Babanta ta hanga da wani.